Jami'an tsaron Jamus sun kama wani da ya yi yunkurin kai hari ofishin jakadancin Isra'ila. Ƙungiyar Hamas ta saki ƙarin Isra'ilawa da ta yi garkuwa da su a Gaza. Mali ta ƙaddamar da bincike kan zargin da aka yi wa sojojinta na kisan fararen hula 24. Rundunar 'yan sandan Jamus ta sanar da cafke wani matashi mai shekaru 18 da take zargi da yunkurin tayar da abin fashewa a ofishin jakadancin Isra'ila na Berlin a yau Asabar. 'Yan sandan sun samu nasarar kwashe mutane daga wani gida a birnin Potsdam bayan gano abin fashewa da aka ɗana, kuma suna ci gaba da bincike a kai. Kwana guda bayan kama wani ɗan Rasha mai shekaru 18 a filin jirgin saman Berlin Brandenburg yana ƙoƙarin barin ƙasar. Jami'an tsaro na zargin matashin da yunƙurin shiga ƙungiyar ta'addanci ta IS. Ƙungiyar Hamas ta saki ƙarin mutane biyar a Asabar ɗin nan waɗanda ta yi garkuwa da su a Gaza bayan harin ranar 7 ga watan Oktoban 2023 da ta kai Isra'ila. Inda kuma Isra'ila za ta saki Falasɗinawa 602 daga kurkukunta nan gaba a yau ɗin a matsayin musaya. Jami'an ƙungiyar bayar da agajin gaggawa ta Red Cross ne suka karɓi mutanen domin miƙa su ga dakarun sojin Isra'ila. Kuma ana sa ran Hamas ɗin za ta ƙara sakin wani guda ɗaya nan gaba a yau. Wannan da ya biyo bayan sakin gawar Shiri Bibas da Hamas ɗin ta yi bayan kuskuren bayar da gawar wata Bafalastiniya ranar Alhamis a madadinta, kafin daga bisani ta gano ainihin gawar. Kuna sauraron labaran duniya daga nan sashen Hausa na DW. Ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov zai kai ziyara birnin Tehran na ƙasar Iran a mako mai kamawa domin tattauna al'amuran da suka shafi diflomasiyyar da ke tsakaninsu har ma da na Gabas ta Tsakiya. Sanarwar da mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Iran Ismail Bake ya fitar a Asabar ɗin nan ta ce Mr. Lavrov zai kuma gana da wasu jami'an gwamnatin Iran a yayin ziyarar. A nasa ɓangaren, jakadan Iran a Rasha Kazim Jalali ya shaida cewa ziyarar ta wuni ɗaya ce kuma za ta kasance a ranar Talata mai zuwa, wadda rabon da ya kai irin ta cikin watan Oktoban 2023, lokacin da ƙasashen biyu ke lalubo bakin zare don warware rikicin ƙasashen Armenia da Azerbaijan. Rasha da Iran, waɗanda suka yi uwa da makarbiya wajen kawar da gwamnatin Bashar Assad na Syria, za su tattauna sha'anin da ya shafi ƙasar a yayin wannan ziyara ta Lavrov. Gwamnatin mulkin sojin Mali ta ƙaddamar da bincike kan zargin da ake wa sojojinta na kisan fararen hula 24 a makon da muke ban kwana da shi. A karan farko kenan da ta ƙaddamar da bincike irin wannan tun bayan kwatar mulki a shekarar 2020. A ranar Litinin da ta gabata ne sojojin Mali haɗin gwiwa da dakarun haya na Wagner suka tara motoci biyu ɗauke da fasinjoji da suka taso daga Gawo domin zuwa Algeria. Sannan suka halaka su, kamar yadda ƙungiyar kare 'yancin azbinawan ƙasar ta yi zargi. Sama da shekaru 10 kenan Mali na fama da rikicin ƙungiyoyin tawaye masu ikirarin jihadi, wanda ya sanadiyar mutuwar dubban mutane a ƙasar. To ƙarshen labaran kenan. Kada ku manta za ku iya bibiyan mu kai tsaye a shafinmu na intanet dw.com/hausa da manhajar TuneIn da kuma shafukanmu na Facebook da YouTube da Instagram, har ma da wasu tashoshin FM abokan hulɗa a ƙasashen nahiyar Afirka da suka haɗa Najeriya, Nijar, Ghana da kuma Senegal. Yanzu kuma sai fagen shirye-shiryen, ai saurari lafiya.
DW ciniki da masana'antu.
Motoci da kayan ƙere-ƙere na Jamus sun riga sun yi suna a duniya. Su ba sa ha'inci, kuma duk abin da za su ƙera, za su ƙera shi ne ƙera wanda zai tabbatar da ingancinsa.
Koma bayan cinikin motoci da kamfanonin Jamus ke fuskanta a duniya ya ƙara janyo wa ƙasar ƙalubalen tattalin arziki da ke ƙara ƙamari baya ga rudanin siyasa da ya dabaibaita. Wannan shine maudu'in da za mu yi sukuwa da zamiya a kai a cikin shirin na yau.
Ya Allah ta'ala ka ƙaran basira na waƙe batun nan abin so ga kowa.
Jama'a barkanmu da kasancewa da ku. Sunana Abdulkarim Muhammad Abdulkarim nake riƙe da akalar shirin a wannan karo. Sama da shekaru 140 da suka gabata, babu wata ƙasa da ta yi fice a duniya wajen ƙera motoci masu inganci da nagarta, face ƙasar Jamus, wadda hajojinta suka karaɗe lungu da saƙo na duniya, inda suke da gurbi mai kima a zukatan jama'a har ma ake musu kirarin ƙirar Jamus.
Wasu daga cikin fitattun motocin sun hada da Mercedes-Benz, wato Marsandi marasa babban mota, gidan da ake rikon ki ba a yunwa, Volkswagen ko kuma Baswaja, BMW, Audi, Opel da dai sauran motoci. Kamar yadda wani mai hada-hadar harkokin motoci da ya shafa kusan shekaru 30 a nan Jamus, Alhaji Ismail Awal Gwarzo ya tsokaci a kai.
Motoci da kayan ƙere-ƙere na Jamus sun riga sun yi suna a duniya saboda quality, wato da inganci kenan. Germany akwai lokacin da ake kiran ƙere-ƙeren su suka rubuta "Made in Germany". Su ba sa ha'inci, kuma duk abin da za su ƙera, za su ƙera shi ne wanda zai tabbatar da ingancinsa.
To sai dai a 'yan shekarun nan Jamus na fama da koma bayan tattalin arziki da rudanin siyasa wanda ya janyo rushewar gwamnati mai ci. A gefe guda kuma kamfanonin kera motoci ke koran ma'aikata, inda kamfanin Volkswagen ya kori ma'aikata 35,000 daga aiki a Jamus kaɗai. Wannan wani gagarumin al'amari ne mai cike da sarƙaƙiya da ƙalubale ta fuskar rasa aikin yi a tsakanin 'yan ƙasa da kuma baƙin haure masu shigowa Jamus, wadda ke buƙatar ma'aikata aƙalla 300,000 duk shekara su shigo ƙasar. Ko da yake akwai tarnaƙin samun izinin shigowa da suke fuskanta a baya-bayan nan. Kasancewar Jamus mafi ƙarfin tattalin arziki a nahiyar Turai, tilas ne ta kwance rigiza ta sake ɗauri domin farfaɗo da martabarta a wannan fanni. In ji masanin tattalin arziki Dr. Isa Abdullahi, wanda ya fara da bitar musabbabin wannan rashin ciniki na motocin Jamus.
Akwai ɗan nisan waje tsakanin Asia da Europe. To wannan ya zamanto wata dama ce ga ƙasashen da ke cikin yankin Asia ɗin. Ya zamanto sun yi amfani da daman kusanci kamar ita China ta mamaye kasuwanni. A da ƙasar China idan ta yi motoci ba su da nagarta da kuma inganci irin na ƙasashen Turai, wato Jamus. To sannan a hankali China tana daɗa ƙara basira a wajen yadda ake fasahar motoci, musamman ma yanzu da ake electric vehicles, EVs, ta yi zarra a wannan waje da electric train. Saboda haka ƙasashen kudancin Asia irin su Singapore, Indonesia, Thailand, Malaysia da sauransu sai suka ga ai ga kusanci, sannan kuma ga inganci. Sannan China saboda tana da yawan jama'a tana amfani da tsarin kimiyya da fasaha da ake kiran shi labor intensive, wato mafi yawa ayyuka ne na hannaye na mutane, ga su kuma da haraji na bai ɗaya na hukumomin Asia. Saboda haka motocin za su shigo cikin ƙasashen nan da sauƙi. Saboda haka dole waɗannan ƙasashe za su ga cewa tun daga inganci ga farashi mai sauƙi, za a samu a canja a koma wannan waje.
To ina mafita ga kamfanonin Jamus ɗin, musamman ma a wannan lokaci na ci gaban zamani da bunƙasar fasaha? Ga Dr. Isa Abdullahi da ƙarin bayani.
Idan ka ɗauki tarayyar Turai, musamman Jamus ɗin, da wuya ka ga sun je sun kafa kamfanoni a wata ƙasa sun zauna. In sun kafa sai dai su bar mutanen ƙasar. Ita kuma China sai ta je ta kafa kamfani a wancan ƙasa. To kaga tunda ta kafa kamfani za a rarrage mata haraji na shigan abubuwa, saboda haka sai su kera motoci a wancan ƙasashe da sauƙi kuma su ibi 'yan wayannan ƙasan a aiki. Sannan a hankali gwamnatocin ƙasashen nan gani suke kamar ma kamfanin ta ƙasar su ce, saboda haka za su tallata wa gwamnati, su tallata wa masana'antu da ɗaiɗaikun jama'a. Motocin nan suna sayuwa sosai a ƙasashen Asia. Saboda haka wayannan dole ƙasar Jamus ta dubi wayannan wajaje. Na farko ta san yadda za ta yi, da yadda za ta yi ta yi cost reduction. Cost reduction ana dubawa a ɓangaren da ya shafi ƙera kayayyaki, sai a ga wani abu ne wanda ya fi jan kuɗi. A kamar barin ba da misali, tarayyar Turai da Amurka da kuma Jamus ɗin, wato suna da tsadar ɗaukan aiki. Aiki ana iya ɗaukan mutum ɗaya, kuɗin da za a biya shi a Jamus ya kai na wajen mutum 10 a wata ƙasar. To kaga dole su yi simulation su ga ina za su rage yawan capital su sa ƙara labor, wato yawan kayayyakin aiki da jari, su ƙara yawan mutane. Sannan harajoji na ƙasashen Turai su nemi yadda za su yi sauƙi domin kayayyakinsu su fita. Sannan duk abin da za a yi ya kasance suna iya kafa kamfanonin nan a can ƙasashen su kuma tafi da zamani.
Wani abu da motocin Jamus shine kusan zamani yana ɗan tafiya ya bar su. So da yawa sai kaga an shiga electric ba su shiga ba, an kawo motocin da suke rage shan mai ba su shiga ba, an kawo hybrid, wato motoci da ke amfani da electric da kuma fetur da wani lokaci ma da iska. In ba an samu an yi wa'annan haɗe-haɗen kimiyyan ba, to akwai matsaloli. Sannan uwa uba, farashi ya yi sauƙi.
Baya ga sauran dalilai da suka kassara kasuwancin Jamus tare da janyo tasgaro a fannin, akwai wasu lamura da ke zama tarnaƙi a cikin tsarin, in ji Ismail Awal Gwarzo.
Duniya ta riga ta canja. Kamar yi magana Najeriya, abin da ya jawo ƙarancin amfani da motocin Jamus na farko shine canjin kuɗi. Kuɗin mu sun riga darajarsu ya lalace, to saboda haka shi yasa sayan ƙirar Jamus ya zamanto da wahala. Saboda ba don kowa shi kansa kuɗin Jamus da ake kira euro na tarayyar Turai ya mafi dala ƙarfi. Kamar da bai fi naira 50 zuwa kuɗin Jamus ɗaya ba a da lokacin da kai da nake tura motoci. To kaga za ta a wannan lokaci idan ka sai motar 1,000, abinda ta tashi maka a naira ta tashi maka a 50,000. To amma a yanzu motar 1,000 nan aƙalla yanzu euro ɗin 1,650, wai ma ya ɗan sauko kenan dan har 1,800 ya kai. To kaga abin da motar da zaka saya 1,000 yanzu maimakon 50,000 nan ta koma miliyan 1 kenan da 650,000. Bugu da ƙari kuma abin da ya sa kuma sayan motocin ma ya zama da wahala. Ita gwamnatin Najeriya ita sa duti, duti ɗin kuma sai ta yi la'akari da farashin dala da naira. Saboda haka a da ɗin nan idan misali za ka biya 2,000, da 2,000 ne ake biya da dala 2,000. A da 2,000 nan bai fi irin 100,000 ɗin nan ba. To yanzu an ce 2,000 nan yanzu ya kai sama da miliyan 3. To yanzu misali ka sai motar 1,000, wato ta tashi akan 1,000 nan ya tashi akan miliyan 1,650,000. Idan za ka aiko ta akalla sai ka biya 800 zuwa 1,000. To kaga nan ma idan 1,000 ne, kaga mota ta tashi kan 2,000 kenan. To 2,000 nan sannan kuma idan ka zo ka kata Legas sai ka biya 2,000. Kaga ya zama na mota ta tashi akan 4,000 kenan. 4,000 nan na euro idan zaka canja shi da naira akalla ba ƙasar ba ya fi miliyan 4. To motar da kake saya da 150,000 yanzu ta koma sama da miliyan 4. Sannan kuma akalla ba ƙasar sai ka biya 200,000 kafin a kai maka ita Kano, wanda yake a da 20,000 ne ya dinga tafiya a hankali har ya kai 50,000. To saboda haka shi yasa mai ƙaramin ƙarfi yanzu motar Jamus din za ta yi masa wahala. To bare kuma manyan motoci wanda zaka siye su kamar euro 20,000 da kuma wanda zaka siye ta misali kamar euro 100,000. To abin da yasa yanzu duk an fi sayan na America saboda me? Saboda ita dala bata kai dala America bata kai darajar euro ba. To saboda haka idan za a so America nan za ta fi sauƙi. To amma fa quality din kira America da quality din kira Germany ba ɗaya ba ne. Ba ɗaya ba ne, kira Germany ba za a haɗa shi da kira America ba. Bugu da ƙari kuma China ta riga yanzu ta yi suna a duniya wajen ƙere-ƙere. To saboda haka shigowar China kasuwar Turai sun ba ma kasuwar Turai, kasuwar duniya ma gaba ɗaya. China suna yin abubuwa bisa sauƙi saboda kuɗinsu bai kai ƙarfin euro da dala ba. To saboda haka kayansu suna yi kuma sababbi kuma cikin sauƙi. To saboda haka wannan ma ya ƙara karya kadarin motocin Jamus.
Kimiyya da fasaha na zama babban madubi mai haska alƙiblar bi ga zamani. Kuma dama can masu iya magana na cewa zamani riga, ma'ana dai duk wanda ya saka ya huta. Idan ko ya sanya zai ji asalansa, domin ku za a tafi a bar shi a tasha cikin sanyayyar gwiwa. To da ji da gani dai lokacin da aka keɓe wannan shiri ya cika. Duka-duka a madadin kowa da kowa, sunana Abdulkarim Muhammad Abdulkarim da ke fatan za mu ci gaba da cin more ci gaban zamani.
DW Hada-hadar kasuwannin duniya.
Kasuwancin lemon zaƙi babban kasuwanci ne da dubban mutane ke dogaro da shi wajen samun abinci tare da iyalansu. Kasuwar 'yan lemo da ke kan titin zuwa Zaria a birnin Kano babbar kasuwa ce wacce ake alfahari da ita a Afirka ta Yamma. Bincike ya nuna cewar mafi yawan leman da ake saukewa a wannan babbar kasuwar 'yan lemo yana fitowa ne daga jihar Benue da ke arewa maso tsakiyar Najeriya. Duk da cewar matsin tattalin arziki da ya shafi mafi akasarin 'yan Najeriya ya rage yawan hada-hadar kasuwancin lemo. Amma duk da haka akan sauke manyan tirelolin lemo da dama a wannan kasuwa.
Bonanza, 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 bonanza,
Yadda wasu 'yan kasuwar lemon ke yaɗa an gizon neman masaya kenan a wannan kasuwa. Kuma akwai nau'ikan lemo iri-iri da ake kasuwancin su a wannan kasuwa ta 'yan lemo da ke Na'ibawa a Kano. Akwai karciya wanda wasu ke cewa special, wanda wannan na musamman ne da ake zaɓar mafi kyawu daga lemon a ƙasashe domin kwastomomi na musamman 'yan gayu, kamar yadda Hussaini Abdullahi da ke layin 'yan karciya ya bayyana.
Buhu buhu muke kasa a kasuwa mu siya. Masu siya sun shigo, in suna da mai kyau za mu kira su. Na wani sauƙi za mu zaɓi mai kyau a cikin mota, sai mu sa shi a gefe. In mai siya ya zo, akwai wanda dama mai kyau ke zuwa nema, da ya zo da mai kyau fiye ke nema, za mu ce to ga mai kyau nan, sai mu siya. In dai mutum mai siyan kaya ne wani ai in ka kasuwa mai kyau zai nema, saboda shi ma je saboda masu sayan sa. Akwai wanda zai siya gurin sa, shi ma zai siyar musu. Inda shi ma in ya sai mai kyau zai fi tafiya a gurin sa, saboda shi sa muke warewa mu ma mu samu mai kyau don mu sayar da shi.
Shehu Muhammad shine shugaban masu hada-hadar lemo a kasuwar tsagin lemon Tibi. Ya bayyana yadda kasuwancin lemon yake.
Hada-hadar lemo a nan Kano ana yin yana gudana cikin kwanciyar hankali insha Allah. Wannan lemo ana kawo shi kamar ana samun mota kamar 15 zuwa ƙasa da haka. Da can a shekarun baya ana samun mota 20, 25, 30. Amma sakamakon ɗan takurar rayuwa da al'umma ta shiga, ana samun sa mota 15, 10 har ma ƙasa da haka yanzu ana saukewa. Ana shigo da wannan lemo daga jiha biyu. Majority lemon da fi yawa shine wanda ake shigowa daga jihar Benue sai kuma jihar ɓangaren Yarbawa haka. Kamar Bendel da sauran jihohin Yarbawa ana samun sa, amma ba sosai ba. Na Benue ɗin da ya fi yawa. Idan aka kawo shi nan Kano, ana kai shi gurare da dama, ana kai shi jihohi kamar Jigawa, Katsina da dai sauransu. Kuma akwai ɗan maƙotanmu nan suna shigowa Nijar, suna sayan sosai suna fita da shi. Ba iya nan Kano ba ne, kuma nan ɗin ma ana rarraba shi a Kano sosai, yana shiga a Kano. Amma a jihohi dai a ƙasashen da suke maƙotanmu, Nijar ne suka fi shigowa.
Shi kuwa Muntari Kiru da muka iske ya zo sarin lemo tun daga ƙaramar hukumar Kiru. Ya bayyana cewar yanzu kasuwancin lemon ya ɗan samu koma baya. Sai dai duk da haka ya ce sana'ar lemo ta yi masa haji da umara.
Ana samun alheri a sana'a sai da lemo, domin na samu alheri wanda ban san iyakarsa ba. A harkar nan tawa da nake, na sai fili, na sai gona domin Allah. Duk abubuwan nan ba zan manta da su ba, kuma suna nan. Amma yanzu domin Allah har yanzu filin ma ni na kasa gina shi. Tun da aka shigo wannan kadamin wannan rayuwa, domin Allah ya ƙi ginuwa. Amma da dai kam gaskiya domin Allah muna samun alkhairi sosai. Amma yanzu dai abubuwan sai a hankali domin Allah. Dan yanzu na tabbatar bai wuce sai buhun lemo biyu tafiya ta gida ba.
Shi kuwa Kamil Umar da ya zo kasuwar daga Jakara ya ce hakika kasuwancin lemo ya yi musu rana, amma yanayin sanyi da ake ciki a yanzu ya sa hada-hadar lemon ta yi baya.
Hada-hadar lemu yanzu sai a hankali saboda yanayin sanyi da yake shiga kuma da ƙarancin kuɗi ɗaya hannun mutane suke magana a kai. Saboda yawan mu'amala da kayan sanyi, kasan ana sanyi ana karanta mu'amala da ruwan kayan gwari haka. Shi ya kawo kasuwa take tafiya a hankali a hankali. Tun ana zafi zan fita da buhu 5 ko buhu 4, amma yanzu saboda yanayin weather sanyi da yanayin kasuwancin sai a hankali zan iya sayan buhu ɗaya in fita da shi a kullum.
A yanzu da azumi yake gabatowa, lemo da sauran kayan gwari na daga cikin kayayyakin da ake ribibinsu. Shi yasa ma da yawan mutane ke zargin 'yan kasuwar da yin ƙarin farashi babu gaira babu dalili idan suka ga azumi ya ƙarato. Sai dai masu leman na cewar ba sa ƙara komai, 'yan sari ne da ke shiga da shi cikin gari ke yin ƙarin babu gaira babu dalili.
Sunana Malam Ado SK a nan 'yan lemo. Abubuwan da mutane suke kalubalanta cewar kayan marmari sai azumi ya zo yake ƙara kuɗi, to ba ƙara kuɗi ba ne. Ita kasuwa ta gwari mutane ne ba su fahimce ta ba. Kayan gwari ƙarancinsa shine tsadarsa. Ƙarancin kayan gwari ko a ina take a Najeriya, ƙarancinsa shine tsadarsa. Menene ƙarancinsa? Dan da aka je aka ce ana sauke mota 10, sai aka je an ce mota ɗaya an sauke, kuma ga mabukata sun zo. Kaji dalilin da yasa ake samun ƙarin kayan marmari yake tsada har hawa. Amma in dai da akwai shi, da akwai da yawa, ba Ramadan ba ko Sha'aban ne, insha Allah rabbi zaka zo ka samu afuwarsa sosai.
A yanzu haka dai hada-hadar kasuwancin lemo babban kasuwanci ne da ke samar da hanyar dogaro da kai ga dubban iyalai. Nasir Salisu Zango, DW Hausa, daga Kano, Najeriya.
DW Ku shiga club.
Mai sauraro, barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin sake kasancewa da kai a cikin wani sabon shirin.
Shiri ne da ke duba ayyukan ƙungiyoyi masu taimakon kai da al'umma, kuma wannan makon shirin ya garzaya ƙaramar hukumar Darazo da ke shera Bauchi ta tsakiya, inda ya ji ta bakin jagororin wata ƙungiya.
Muna taimakon yara ne marasa galihu, yara waɗanda ba su da hanyar zuwa makaranta ko kuma suna da hanyar zuwa makarantan amma ba sa iya ɗinka yunifom, ba sa iya sayan takalmi ko littafi, ko ba sa iya biyan registration.
Sai ku taho mu je ku lafiya al'ummar ƙasata, don shi ne abin dogaro a kanmu ‘yan uwana.
Haka yake, wasu matasa a ƙaramar hukumar Darazo ta jihar Bauchi sun assasa gidauniya da suka sanya mata suna Brightness for Younger Generation da nufin tallafawa rayuwar marayu da yaran da iyayensu ba su da ƙarfi a cikin al'umma.